Shugabannin nahiyar Turai za su yi faran ɗan don marawa Zelensky baya a ganawarsa ta keke da keke da wato da takwaransa Trump a gobe Litinin. Firaministan Isra'ila ya soki lamirin masu boron ganin an kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Al'ummomi daga ɓangarori da dama na Najeriya na alhinin rasuwar Sarkin Zuru. Allah ya yi wa Sarkin Zuru Manjo Janar Muhammad Sani Sami na biyu mai ritaya rasuwa. Tuni ma dai mahukuntan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya suka tabbatar da rasuwar a wannan Lahadi. Marigayin Manjo Janar Muhammad Sani Sami na biyu mai ritaya ya rasu ne a jiya Asabar da yammaci bayan jinyar da ya yi a wani asibitin na birnin London. An haifi marigayin sarkin a shekarar 1943 kafin daga bisani ya shiga aikin soja 1962. Ya kuma taɓa riƙe ƙanana da manyan mukamai da dama a cikin harkokin sojojin Najeriya, ciki har da gwamnan Bauchi a lokacin mulkin sojan ƙasar na shekarar 1984 zuwa 1985 kafin ya ritaya a shekarar 1990. Manjo Janar Same na biyu mai ritaya ya rasu yana da shekara 81, ya kuma bar mata huɗu da 'ya'ya bakwai. Nan gaba a 'yan kwanakin ake sa ran isowar gawar mamacin a Najeriya kafin a sanar da lokacin da za a yi mata jana'iza. Shugabannin ƙasashen Turai da dama sun bayyana aniyarsu ta rakiyar shugaba Volodymyr Zelensky a fadar White House ta Amurka domin zanta batun yaƙin Ukraine da takwaransa Donald Trump. Shugabar hukumar EU Ursula von der Leyen ta bayyana cewa Turai za ta mara wa Zelensky baya tare da yin murya guda wajen kare manufofinta na tsaron Ukraine a Washington. Tuni ma dai shugabanni na da gwamnatocin ƙasashen Turai, ciki har da Friedrich Merz da takwaransa na Birtaniya Starmer da kuma Italiya Giorgia Meloni da shugaban Finland Alexander Stubb da na Faransa Emmanuel Macron, dukkaninsu suka bayyana aniyarsu ta halarta taron da Zelensky zai da Donald Trump a gobe Litinin. Shi ma dai shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya bayyana cewa zai halarci taron. Nan gaba kaɗan a yau Volodymyr Zelensky zai halarci wani taron ƙasashen da ke marawa Ukraine baya da za su gabatar ta hanyar bidiyo a Brussels. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Rasha da na Amurka suka yi ganawa a Alaska a ranar Juma'a da ta gabata da nufin duba hanyoyin dakatar da yaƙin da Ukraine ke gwabzawa da Rashar. Firaministan Isra'ila ya soki lamirin masu zanga-zangar kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da sako Isra'ilawan da Hamas ta yi garkuwa da su ta hanyar tattaunawa. A wani taron majalisar gwamnati da ya jagoranta a ɗazu, Mr. Netanyahu ya bayyana cewa zanga-zangar na ƙara ƙarfafawa Hamas ne kan matakan da take ɗauka.
אלה שקוראים היום לסיום המלחמה ללא הכרעת החמאס, לא רק שמקשיחים את עמדת החמאס.
Ya ce waɗanda ke kiraye-kiraye na kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da kakaɓe ba tare da kakaɓe Hamas ba na ƙara wa ƙungiyar ƙwarin gwiwa ne, tare da nisanta ta a yunkurin wato tare da nisanta yunkurin sako mutanenmu da take garkuwa da su. Kazalika hakan na ƙara tabbatarwa Hamas damar sake yin abubuwan da ta aiwatar a ranar 7 ga watan Oktoba. Saboda hakan mu za mu yi yaƙi ne gadan-gadan. Duban Isra'ilawa ne dai ke son ganin an kawo ƙarshen yaƙin na Gaza da sako 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su, inda suka fito a yau ɗin nan ma Lahadi. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatan kamfanin jirgin sama ko jiragen sama na Canada Air sun janye yajin aikin da suka tsunduma a wannan Lahadi bayan shiga tsakanin da gwamnatin ƙasar ta yi. Yajin aikin da ma'aikatan dai suka yi ya ɗaiɗaita dukkani na tashi da saukar jiragen sama a jiya Asabar, kafin daga bisani gwamnatin ta shigo domin sulhunta ɓangarorin da ke kafaɗa da wato ke fafata ɓangarorin biyu da ke fafata rashin jituwa, wanda ta kai ma'aikata akalla da suka haura 10,000 shiga yajin aiki. Tuni kamfanin ya sanar da dawo da jigilar fasinja nan da wasu sa'o'i masu zuwa. Batun ƙarin albashi da inganta rayuwar ma'aikatan na daga cikin dalilan da suka tursasa ma'aikatan shiga yajin aikin. Kwanaki gabanin hawa kan teburin tattauna rikicin Congo, ɓangarorin da ke shiga tsakani a rikicin sun sanar da wato miƙawa jagororin ƙungiyar M23 daftarin da ya ƙunshi yarjejeniyar sulhu da za a yi a tsakaninta da gwamnati. A tsakiyar watan da ya gabata ne ma dai ɓangarorin biyu na M23 da gwamnatin Congo suka rattaba hannu Kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a lardin Goma da ma wasu yankunan da ƙungiyar ta 'yan tawaye ta karɓe iko da su ga gwamnatin tsakiya a birnin Doha, matakin da kuma ya buɗe wata kafa ta sulhunta su. Qatar da ke shiga tsakani ta sanar da cewa daman yarjejeniyar ta ambaci yadda ɓangarorin biyu za su yi musanyar fursunonin yaƙi ne kafin daga ƙarshe su kai ga rattaba hannu kan yarjejeniyar sulhu ta dindindin a tsakiyar wannan wata. Sai dai kuma har ya zuwa yanzu ɓangarorin biyu suna ba ta kashi da juna, da kuwa wannan Talatar ma dai sai da Kinshasa ta zargi ƙungiyar 'yan tawayen ta M23 da kaiwa dakaranta hari wanda har ya kai ta ga yin barazanar ficewa daga sulhun. Tuma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu lokaci ya da zan bar ku ɗaya bayan ɗaya domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Aliyu Abdullahi Imam ke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Inda a yau za mu ji shin duniyoyi nawa ne aka gano a kimiyyance, har da wacce muke ciki, kuma wacce ce daga ciki ke kamanceceniya da tamu duniyar da muke ciki? Za mu ji kuma shin me ya kamata mutum ya yi da gaggawa bayan faruwar hatsari ko kuma samun buguwa a sassan jiki? Ku biyo mu cikin shirin domin jin amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana. A yi sauraro lafiya.
Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku.
Da farko zan fara da tambayar da wasu suka aiko mana daga tarayyar Najeriya kamar haka. Shin duniyoyi nawa ne aka gano a kimiyyance har da wacce muke ciki? Shin kimiyya ta gano ko akwai halittu masu rayuwa a cikin duniyoyin? Waɗannan da ma wasu tambayoyin kenan da suka aiko mana. Kuma domin jin amsar wannan tambaya, na tuntuɓi Dr. Ibrahim Adamu, masanin ilimin kimiyya da fasaha, kuma mai nazari kan muhalli da sauyin yanayi, da ke zaune a haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
A ƙididdiga da hukuma ta NASA ta fitar a wannan shekara ta nuna cewa muna da duniya kimanin guda 5,972. Sannan cikin wannan adadi akwai guda huɗu wanda wato su ne ake ce musu inner planet. Wannan inner planet din su ne Mercury, wato Mercury, Venus da Earth da kuma Mars. Ita wannan Earth ita ne duniyan da mu muke ciki 'yan adam da kuma sauran halittu. Sannan akwai sauran adadin wanda su kuma su ne ake ce musu outer planet. Sannan ko a wannan shekara akwai wato wata sabuwar duniya da aka kuma gano ta a watan June wanda aka yi mata lakabi da TOI 6894b. Kuma duk wannan bincike akwai wato ababe da ake amfani da su, na'urori wajen wannan bincike. Kuma ƙididdiga ya tabbatar cewa kimanin 4,460 na wannan duniya da aka samo su cikin 5,000 da muke da su da 972, wato an yi amfani da Kepler Space Telescope ne da kuma TESS mission. Wato wannan na'ura ne da yake hango duniya wanda yake daga tsawon zango ko kuma tsawon miles ko kilomita, duk tsawonsa, duk nisansa, sannan kuma duk girmansa ko kuma wato a duk kankantansa. Kuma hukuma ta NASA ita ne hukumar da take da wato hurumi ko kuma haƙƙi a wajen inganta ko kuma rashin inganta duk wani bincike da aka samo a dangane da abin da ya shafi yawan duniya da ake da su.
Dakta, shin kimiyya ta gano ko akwai wasu halittu masu rayuwa cikin duniyoyin?
A gaskiya babu wani bincike da ya tabbatar har yanzu da cewa wa'annan adadin duniya akwai wasu halittu da suke rayuwa a ciki. A illa iyaka daga cikinsu akwai duniya guda ɗaya wanda an gano ta ne a wato 2015, wato 2015 kenan, wanda ake ce mata K2-18b. A ita wannan planet babu shakka an gano wasu ababe wanda ake ce musu biosignature. Wato biosignature, wato abin da yake nufi shine evidence of life kenan. Akwai wasu alamu da yake gwada cewa an taɓa rayuwa ko kuma wani abu mai rai ya taɓa rayuwa a wannan waje. Babu shakka an yi amfani da wasu wato ababe na kimiyya wanda ya gwada alamun cewa lalle akwai wasu wato sinadarai wanda a cikin wajen akwai ababe da yake gwada cewa abubuwa na halitta sun taɓa zub da wa'annan sinadarai. Kuma wannan sinadarai su ne sinadarai na DMS da kuma DMDS, wato dimethyl sulfide kenan da kuma dimethyl disulfide. So wannan su ne ababen da ake ganin a akalla alamu na cewa lallai wannan duniya na wato K2-18b Da alamun wani halitta ko kuma wasu ababen halitta sun taɓa rayuwa a wasu ɗumbin shekaru a baya a wannan waje.
Bincike ya tabbatar da masana kimiyya da fasaha sun gano wata duniyar da za a iya rayuwa a ciki. Shin wace duniyar ce wannan? Kuma da gasken sun gano za a iya rayuwa a cikinta?
To, da mai kaman wahala a gaskiya a samu duniya wanda ta dace da irin duniyarmu wanda 'yan adam za su iya rayuwa a cikinta, ta yadda zai zama 100% duk ababen da muke buƙata na rayuwa a cikin wannan duniya namu akwai a wata duniya. Sai dai an samu wasu duniya wanda suke da ababe na kamanceceniya da duniyar mu, ba ma guda ɗaya ba. Akwai Trappist, wanda Trappist 1E ita kuma tana wato cikin duniya ne na waje-waje, wato exoplanet kenan, wanda su suka fi zama wahala a wajen samun ababe da ainihin ɗan adam da iya rayuwa a cikinsa. Sannan daga cikin inner planet kuma akwai Mars. A ita ma Mars ɗin tana da irin matsaloli nata. Ita Trappist da ita a wato ta yi kamanceceniya da duniyar mu a wato ta wajen girma, sannan bayan ta wajen girma, sannan ta wajen teku da take da shi da kuma iskan shaƙa da sauran ababe da ɗan adam yake buƙata.
To dakta, ta yaya duniyar Mars ɗin take kamanceceniya ne da tamu duniyar?
Ita Mars ita ma tana da wasu kamanceceniya da ita duniyarmu. Idan ka duba Mars, ita kuma kamanceceniyanta a kaman abin da ya shafi tsawon dare da tsawon rana da ake da shi da kuma canjin lokaci da yanda wato ainihin haske yake shigowa da duhu da sauran wato ita ma ruwa duk tana da shi. Amma sai dai ita Mars, ita matsalolin da take ɗauke da shi shine na farko akwai wato radiation, ba ta da wato kariya ta wajen abin da ya shafi kila zafin rana idan zai maka illa da sauransu, ko kuma wasu sinadarai kamar su alpha da beta wanda duk suna illa wato ma lafiyan ɗan adam, kama daga fatansa ko kuma wato daga sauran ababe na halittunsa. Sannan banda wannan, daga cikin matsalanta ita bata da girma kamar duniyarmu, domin ita duniyarmu ta yi kimanin ukunta, tunda ita wannan duniyar Mars tana da girman kimanin miles 2,106, wanda ita kuma duniyarmu tana da kimanin miles 3,959. To babu shakka idan ka kalla za ka ga akwai bambance-bambance a tsakanin duniyarmu da Mars, duk da cewa gaba ɗayansu suna nan a cikin inner planet ne. Sannan ita Mars har ila yau ita tana ɗauke da tsananin sanyi wanda ɗan adam ba zai iya rayuwa a cikinta ba. Sannan baya ga tsananin sanyi, ba ta ɗauke da wadataccen iska kamar yadda ita duniyar Earth take ɗauke da wadataccen iska kenan. So kaga babu shakka in ka kalli wannan ababe sai ka ga wato duniya ne wanda take bukatan abin da ake ce masa extensive support, wato duniya ne wanda ba za a rayu a cikinta ba sai an kawo wasu ababe daga waje wanda zai taimaka a yi rayuwa a cikinsa. To babu shakka akwai mai kaman wahala a samu duniya wanda take ɗauke da ababe a irin wanda ita Earth take ɗauke da shi, wanda mu muke rayuwa yanzu a cikinta kenan.
Tambayar su ta gaba ita ce, shin idan aka ce za a koma ita duniyar ta Mars, saboda duniyar Earth tana ci gaba da gurɓacewa, ta yaya kenan za a samar da gine-gine da ƙere-ƙere? Ko kuwa kai su za a ke yi daga duniyar da muke ciki zuwa duniyar da aka gano?
Eh, wato gaskiya rayuwa a cikin wancan duniya, kamar yadda muka ambata, abu ne mai wahala, tunda wa'ancan duniya ba sa ɗauke da ababen da dan adam yake buƙata 100% wajen rayuwa, duk da cewa suna ɗauke da wasu ababe a cikinsu. Kuma daga cikin ababen da suke ɗauke da shi, babu shakka mun faɗi, a wasu sinadaran suna nan a cikin ruwa, wasu a cikin iska, wasu a cikin ƙasa. To kuma babu shakka da su dan adam yake iya rayuwa wajen sarrafe-sarrafe, kama daga abin da zai ci ko abin da zai sha ko kuma abin da zai sutura da ma sauransu. To amma fa ka sani a lalle bai wadata kamar yadda dan adam yake da shi a wannan duniya ta mu ta Earth ba. Sannan tafiya tsakanin wannan duniya namu ta Earth zuwa wata duniya ba ƙaramin tafiya ba ne fa, tunda idan ka kalli tafiya tsakanin a exoplanet daga Earth nan inda muke kenan zuwa exoplanet, shine tafiyan da ya fi kowanne nisa, tunda ba ma nan akan orbit guda ɗaya, ba mu orbit da su, tunda wa'ancan exoplanet din a lalle su da ga sirrin kewayawa ne a tsakanin wata. Za ka ga kowace duniya akwai wata da take kewayawa. Kamar ita wancan Trappist da muka faɗa, tana kewayawa ne kusa da wata 'yar wadan wata, 'yar gajeruwan wata kenan. Kuma abin da masana suka yi ittifaki, tafiyan da da yi tsakanin wato Earth Zuwa exoplanet akalla tafiya ne na haske wato na kimanin shekara 124, wanda idan ka buga shi zuwa miles akalla ya kai 20 trillion miles, wato miles trillion 20 kenan a tafiyan da mutum zai yi. Idan ka kalli wato abin da ya shafi wato Mars kuma kenan, Mars wanda muke kan orbit guda ɗaya da su, ko kuma ce duniyar Mars da muke kan orbit ɗaya, wanda ita ma take kewaye rana, akalla akwai tafiya na kimanin 400 zuwa 450 kafin ka shiga ita wancan duniya na Mars. Wanda kuma wannan ba ƙaramin aiki ba ne idan ka kalla. Don haka kusan zan ce maka rayuwa ko kuma tashi daga wannan duniya zuwa wata duniya a lalle abu ne mai wahalan yiwuwa.
Dr. Ibrahim Adamu, masanin ilimin kimiyya da fasaha kuma mai nazari kan sauyin yanayi da ke zaune a birnin Abu Dhabi da ke a haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku.
To kar dai a manta, shirin amsoshin takardunku ake saurara daga nan sashen Hausa na DW. Sai a gyara zama domin jin tambayar mu ta gaba. Tambayar mu ta gaba ta fito daga masu sauraron mu, Madam Dana Murna Dauda da Helen Musa a Sabon Gari Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Suka ce menene illar rashin duba lafiyar jiki bayan hatsari a mota ko a mashin, ko kuma samun bugu a wuraren da ke da hatsari a jikin bil'adama lokacin dambe ko karɓar naushi a yayin kokowa? Waɗanne wurare ne ke da matuƙar hatsari a jikin ɗan adam ko inda ya fi haɗari domin kaucewa illata wasu sinadaran jikin bil'adama? To wannan tambaya taku na miƙa ta ga ƙwararren likita masanin halittar ɗan adam da ke wani asibiti a Tudun Wada, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, Dr. Yusuf Nadabo, kuma ga bayanan da ya ba mu.
Eh, ƙwarai da gaske. Na farko dai babu ƙaramin rauni, babu babban rauni. Abin da ake dubawa ne ina ne aka yi wannan rauni din. Don akwai inda zaka samu rauni babba, in an kawo asibiti sai ga ba shi da hadari, don raunin da kai a wannan wurin ba mai haifar da wani hadari ba ne daidai gwargwado. Amma kuma akwai wani wuri da in kai hadari ko mun kankantarsa a wurin nan, za ga hankalin likitoci da masu aikin asibiti ya tashi, domin wannan yana da hadari sosai. Kuma in ba a yi la'akari da irin waɗannan wurare ba, shi yake haifar da abubuwan da muke kiransu internal bleeding, mutum ya dinga zubar da jini a cikin ciki a inda bayan da za a yi a kawo mashi taimako da gaggawa, don sai hadari ya riga ya shiga. Kuma irin wannan hadari din, a bugu aka riga aka samu ana yi a wurare da masu hadari, yana iya haifar da mutum ya ce a'a, ana cewa daure dan baba, daure dan baba, shi ma kanshi zai dinga cewa ai na sha, muna yara ma mun sha Panadol, kai kuma ban sha kuma zan miƙe, ya miƙe, ya miƙe, ana daure dai, ai shi namiji ne, jarumi ne, saboda haka sai ya je kwanta sai ya ga ya wuce daga barci sai ya wuce barzaho. To kaga saboda ya samu rauni ne a wurin da muke kiransu dangerous areas, wayansu wurare da muke karanta da yara masu koyon aikin likita cewa su dinga lura da lokacin da suka ji an yi hadari aka nuna wannan wurin, hankalinsu ya tashi, su tsaya suna bincike.
Wani jan hankali za ka yi ga jama'a?
Muna kiran jama'a su duba su ga cewa tunda su ba su san yadda jikinsu yake ba, halittar jikinsu take ba, kuma ba su yi suka yi ba, haka suka ganta kyauta daga Allah. Saboda haka sai su dinga taimakawa suna kula da lafiyarsu, don wani abin ya riga ya tashi suna ganin shi babba ne ko ƙarami ne, kar su ba kansu fassara, su kai wa masana waɗanda su aikinsu ne suka san wannan, a duba su, sannan a yi abin da za a yi musu, na ce ku tafi gida babu haɗari, ko kuma kun ji kaza, kun ji kaza, ku dawo. Kaga yana da kyau. Amma in ka ba kafa kanka fassara ko kuma ka duba abin da ya faru 'yan shekarun baya, yanzu ma in ya faru abubuwan da za su wakana ɗaya suke, sai ga al'amarin ya zo ba da mamaki.
To, Doctor, a daidai wannan lokaci waɗannan shawarwari kuke da shi ga waɗanda idan sun yi hatsari ko na babur ko na mota ko kuma dai wanda ya faɗo akan mangoro ko wanda ya je dambe aka make shi ya kamata yi?
Eh to, na farko dai mutum ya duba ga cewa babu wani ƙaramin rauni ko babban rauni ko ƙaramin bugu ko babban bugu, yana dangantaka da wurin da aka daka ne. Sannan kuma duk lokacin da jikin ɗan adam ya riga ya bugu, akwai abubuwa da yawa waɗanda sukan samu su illanta ko kuma su kawo wasu haɗura a hankali ba da gaggawa ba. Saboda haka sai mutum ya ce a duba a gani Ya fi a jira a gani. To mutum ya riga ya riƙe wannan zuciyar shi, eh kai na dan bugu na wannan, amma bari in je a bani shawara, a duba ni a gani, ya fi ni in je in zauna da sauransu abin. To kada a tsaya a dinga ganin cewa eh ni na riga na bugu zan daure, yanzu na riga na je za a tura ni hoto zan kashe kaza, in na je wuri kaza za a sani in yi wannan, kai duka abin da na riga na.